المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ ائتنا بهذا المحضر ولتعلم تأتنا بالزفر. رضي الله عن قطب المكتوم أبرزة المعلوم خاتم المحمدي المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني، رضي الله عن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس، رضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة، ورضي الله عن خليفته آسري مولانا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma wanda muke tare da su a wannan fili, wanda yanayin lokaci ba zai yi a ambaci sunan kowa ɗaya bayan ɗaya ba, ina gaishe da kowa da sunansa da zatinsa. Ina yi mana sallama baki ɗaya irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda na ga an zauna a wannan waje, gidanmu ne nan kuma gidan shugabanmu ne na Harazimiya ta jihar Gombe baki ɗaya, wanda muka zauna ba don komai ba sai don gabatar da maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillahi bara ma a daidai irin wannan lokacin mun zo mun zauna a nan wajen muka gabatar da wannan maulidi. Muka yi fata Allah ya kai mu baɗi lafiya kamar yadda shugaban kwamitin maulidi ya faɗa, kuma gashi banan Allah ya dawo da mu, muna gode wa Allah. Alhamdulillah, bana na yau na canja wa kaina tsarin maulidin, maimakon kasidin da nake a farko sai na gama jawabi zai, saboda yanayin lokaci ba zan yi ba ne. Alhamdulillah, shugaban kwamitin maulidi ya ce yau maudu'in mu shine man huwa rasul, ma'ana waye manzo Allah kenan. To aiki ne mai girma. Maulana Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu lam ya arifu gairu ilahi, annabi Muhammadu babu wanda ya san sa sai Allah. To alhamdulillah, gashi mu kuma an ce mu yi magana akan annabi. To wanda babu wanda ya san shi sai Allah, wa kuma isa yi magana a kansa? To alhamdulillah, mu masoya annabi ne. Shi kuma ka'idar kowane masoyi, in aka ce ya faɗi wani abu akan masoyinsa, zai iya faɗa. To don haka za mu faɗi wasu abubuwan da shi kansa shugaba ya faɗa da kansa akan kansa saboda girmansa da mukaminsa. Mai yadda aka sani dai, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani annabi ne mai girma da a cikin annabawan babu irinsa. Wani manzo ne mai girma da a cikin manzannin babu irinsa. Wani zaɓaɓɓe ne na Allah wanda cikin zaɓaɓɓen Allah gabaki ɗaya babu irinsa. Ko duk wanda ya ga Allah ma ya zaɓe shi a cikin mutane ɗin, an zaɓe shi ne saboda wannan manzo namu annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To dan haka muna gode wa Allah da ya zaunar da mu a wannan waje kuma aka ba mu maudu'i mai nauyi. Muna fata dai Allah za ta zo mana da agaji cikin abun faɗi. Zala sallallahu alaihi wasallam, mai da Maulana Shobara ya gaya mana a cikin Faidal Amadi, Manzala sallallahu alaihi wasallam qala, an tambaye shi, warwaya annahu sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito daga shi annabi din sallallahu alaihi wasallam, qala awwalu man khalaqa Allah, awwalu man khalaqa Allah ta'ala nuri, wa min nuri khalaqa kulli shay'in. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da Allah ya halitta hasken manzon Allah ne. Shi kuma wannan hasken shine abin da ya kasantar da wa min nuri khalaqa kulli shay'in, daga hasken ne aka halicci dukkan komai. Duk wanda zaka ɗauko aka tambaye ka shi waye ne, in ɗan adam ne farkonsa dai najasa ne ko ƙarshensa kuma innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dukan ku kun ga farkon ku ƙaruwa ne, ƙarewa ne, kuma za ku ƙare matattu ne gabaki ɗaya. Kowa farkonsa najasa ne kuma ƙarshensa gawa zai zama. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam shi haske ne. Ainihin abin da ke farkon kowa shine tabo da yungu, tunda kowa ɗan adamu ne. Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ainihin sa haske ne. Daga ma hasken nasa ne aka samar da ƙasar da aka halicci Annabi Adamu, aka samar da yunkun da aka kwaba shi, aka samar da ruwan da aka kwaba Annabi Adamu din. Ya don haka ainihin shugaba sallallahu alaihi wasallam haske ne. Daga wannan hasken annabi din kuma aka halicci dukkan komai. Duk wani abin da gani a cikin ya kasance, to an samar da shi ne daga hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wa an Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mata da an Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Sayyidina Umar ya ce daga Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qadiban lahu ya Umaru, manzo Allah yana cewa ya Annabi Umaru, yana zance da Sayyidina Umar kenan, ya Umaru atadri man ana, ya kai Sayyidina Umaru, shin ka san ni waye ne? Ka gane wannan Sayyidina Umar ake tambaya, shine Maulan Musho yake cewa salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru, lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhun lahu min al-ali. Kaga Sayyidina Umar shi kansa bai san waye manzon Allah ba, kuma in ka duba a cikin sahabbai shine sahabi mai muƙami na biyu daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umaru, kuma har ta kai da shugaba sallallahu alaihi wasallam yana auren ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Umaru, Sayyidatina Hafsa kenan. To kaga wannan girma irin na Sayyidina Umar da duka abin da yake da shin nan, yau sai gashi ana cewa bai san manzon Allah ba. Kaga shi yasa Uwaisul Qarni lokacin da ya zo ya tambaye su cewa ai ku ba kuma san annabi ba, in ma kun san wani abu daga annabi to inuwar manzon Allah kuka sani. To dan haka shi yasa ma Shehu yake cewa to salli ala man Umaru, Allah kai salati da man Umaru lam yadrihi, wanda ma Umar bai san shi ba. To dan haka shine sai na Umar, manzo Allah yana magana shi mukhadiban lahu ya Umaru atadri man ana, ya kai sai na Umar shin ka san ni waye ne? To manzo Allah zai faɗi shi waye ne da kansa kenan, tunda ba wanda ya san sa sai Allah, to shi zai bayanin kansa da kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana allazi khalaqa Allah ta'ala qabla an yukhliqa kulli shay, ni ne farkon wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Fasjadallahu ta'ala, na yi wa Allah sujada tun ni ne farko wanda Allah ya fara halitta tun babu kowa. Abinda Allah ya fara halitta na farko shine nuri, wa min nuri khalaqa kulli shay. Manzo Allah ya ga sai na Umar, ni ne wanda Allah ya fara. Kaga shi manzo Allah ba annabi ne mai ananiya ba, amma ya tambayi sai na Umar a tadri man ana, shin ka san ni waye ne? Kaga annabi ananiya ba ta aiki a kansa, tare da ya fi kowa, ya fi komai, amma shi baya nuna shi wani abu ne. Kowane abu ka bashi, kowane mutum ka sama masa mukami, in zai alfahari yana alfahari da wannan mukami. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane magana ya kawo shi dai ce ma wala fakara, ba alfahari nake ba ya Umaru, ni ne wanda farkon Allah ya halitta kuma haske na din ya sujada ya kare tun kafin wani abu ya fara yi wa Allah sujada. Wannan abin da ya fara yi wa Allah sujada shine nuri, haske na kenan. Wala fakara, amma ba alfahari nake ma ba. Ya Umaru, ya kai sai na Umaru, a tadri man ana, shin ka san ni waye ne? Ji sai na Rasulullahi kenan yana tambayar sai na Umaru, a tadri man ana, shin ka san ni waye ne? Ana allazi khalaqa Allah ta'ala, ni ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta arshi, ya halitta al'arshi min nuri, ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na. Wal kursi min nuri, Allah ya halicci al-kursi da sunana da haske na. Wal lawhu min nuri, Allah ya halicci lawhul mahfuz da haske na. Wal qalam min nuri, Allah ya halicci alqalamin qudra da haske na. Wa nurul absari, Allah ya halicci hasken ganne min nuri daga haske na. Wa nurul ma'arifi ma'arifati, Allah ya halicci hasken sanin Allah, Allah zai fi rubutu da wanda ke cikin kawukan halitta min nuri, Allah ya halicce shi daga haske na. Wa nurul ma'arifati, Allah ya halicci hasken sani fi Allah zai fi qulubul mu'minin wanda ke cikin zakatan mu'minai min nuri daga haske na. Sai wanda Allah ya ce wala fakara. Kaga ana ittifaqi cewa Ubangiji madaukakin sarki ya halittar da halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a halicci akwai da babu. Hasali abin da suke su ne matakan sama. In a sama aka fara halittar Annabi Adamu, to tun kafin a halicci matakan da aka zauna aka halicci Annabi Adamu an samar da manzon Allah, kuma hasali ma an halicci manzon Allah, an halicci waɗannan abubuwa ne baki ɗayansu daga haske na. Wala fakara. Manzo Allah ya ƙara cewa ya Umaru, ya Sayyidina Umar, atadri man ana, shin ka san ni waye ne? Ana allazi khalaqa Allah, ni ne wanda Allah subhanahu wata'ala akada Allahu misaqan nabiyina, Allah ya tara annabawa gaba ɗaya, duka annabawan Allah ya tara su. Akada Allahu misaqan nabiyina lamma atina min kitabi wa hikmat, Allah ya tara annabawa gaba ɗaya, ya ce to dukan ku taru, ni Ubangiji na tara ku ne yau na gaya muku idza kana Allahu mithaqan nabiyina lama atina, da Allah ya tara su gaba ɗaya ya gaya musu zan aiko manzo, sun maja a rasul, in ya zo musaddiqan lima ma'akum litu'minunna bihi wa litunsuruna. Abinda ake nema a gare ku in ya zo ku yi imani da shi, ku taimake sa baki ɗaya. Manzo Allah yana gaya annabi Sayyidina Umar, ni ne annabin da Allah ya tara dukkan annabawan nan gabaki ɗaya, in na zo su yi imani da ni kuma su taimake ni. Allah ya shaida da su akan haka, ya tsaya da su akan haka, ya ce musu to ina so ku gaya muku cewa ku tabbatar da haka kuma ku yi shaida, ni na yi shaida duk wanda ya juya baya akan wannan alƙawarin da muka yi da shi akan annabi, to fa ulaika humul fasiqun, sunan sa fasiki. Wala fakara, ma ba alfahari nake ba. Haka wannan ya nuna darajar manzo Allah kenan, kuma ta fahimci dukkan annabawa nan baki ɗaya. In ka duba a annabawa ga baki ɗaya, kowane annabi yana da abin da Allah yake bai da shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓe sa da wasu hususiyoyin da shi kansa yana cewa addabani rabbi wa ahsana ta'limi, ni Ubangiji da kansa shi yake tarbiyyantar da ni kuma shi ya kyautata tarbiyyata. Kowa in ka duba a halitta yana samun abunsa ne daga wani dan uwansa mahalicci, wani abun halitta. In iyayen ka ne suke tallafa maka, kowane annabi, kaga annabi Isa shi ne aka haife shi babu mahaifi, amma mahaifiyarsa ce ta tallafa masa kuma har ta tarbiyyantar da shi, ta ɗaura shi a hanya. In ka duba su Annabi Ibrahim, a hannun babbansa ma aka tarbiyyantar da shi. In ka duba su Annabi Musa, duka kowa da irin gudunmuwa da wani ya bayar, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansa tun tashinsa Ubangiji ne yake ba da gudunmuwa a kansa, Ubangiji ne yake renon kayansa, Ubangiji ne yake tarbiyyantar da kayansa. Kuma ya isa ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne da annabawa babu irinsa. Kowane annabi in ya zo da akwai abin da yake zuwa da shi, kuma aikinsa wani lokaci ne takaitacce, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da abin da annabawa ga baki ɗaya ko da an ba su littattafai, ba wani annabin da ya zo da littafin da ya kunshe komai kamar Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya ba wa Qur'ani, kuma shine annabin da Allah ya zaɓe shi, ya sama masa abokan zama wanda su kansu sai da Allah ya tattace waɗanda za su zauna da manzon Allah, sahabbansa kenan. Wanda kuma ka gane dan girmansa a cikin waɗanda suke tare da shi, Allah shi yake tona asirin wanda suna zaune da shi amma munafukai ne tare da shi. Wanda Allah ne kenan kaga yake ba da kulawa cikin abokansa, yake ba da kulawa cikin mutanensa. Wanda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Ubangiji yake gaya masa, ya Rasulullahi, waɗannan wanda na zaɓa maka duk abin da zaka yi wa shawurun fil amri, ka rinka shawara da su a cikin al'amuranka. Kuma sai kaga komai na annabi zai yi, saboda shi ɗalibin Allah ne, kowane annabi kuma a hannun Jibril yake karɓar abubuwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kira da zai yi, Ubangiji ne ya gaya masa yadda za ka, ya Rasulullahi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ubangiji ne koya masa yadda zai yi kira zuwa bayi zuwa saduwa da Allah. Kaga kowane mutum da abin da Allah yake bai da shi, wani an keɓe ka da abin ya zama takaitacce ne, wani a baka lokaci, wani ya ƙare. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kaga tun daga jiya har yau har gobe, annabi Muhammad shine dai annabin zamani wanda ba wani annabin da aka keɓance shi da lokaci irin wannan. Da haka a cikin annabawa ma babu manzon Allah. Ka duba cikin mutane kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu basharun ne la kal bashar bal huwa kal yaqut bainal hajar. Annabi Muhammad a haka ne mutum ne, shi yasa kuma wani mushe bara yake cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra zalika safi. Annabi Muhammadu mutum ne amma ba kamar mutane ba. Duk wanda yake gani ko ya danganta wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne shi kamar kowa, shi ya ce wannan mutumin ka ce masa wawa ne. In dai ga annabi Muhammadu, to ba wani bawan Allah, shine kadai huwal abdu haqqan wal anami abidu. Kowa a halitta bawan manzon Allah ne, manzon Allah shi kadai ne bawan Allah. Duk wanda yake inginta shi halakarsa ko kuma yake daidaita annabi da wani, shi ya ce to man rama zalika, wanda yake daidaita wannan musabbi, ka ce masa wawa ne. Dan haka sai kaga da yawa a cikin abubuwan da Ubangiji yake banta da kaga annabawa manzo Allah ya fifice su. Kaga Imam ya cewa faqan nabiyina fi kalqin wa fi khuluqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici annabawa ma a cikin ɗabi'u da halitta. Ko a halitta babu wani annabi da yake da irin halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi mafi kyau a cikin annabawa shine annabi Yusufa. Kaga annabi Yusufa Duk abin da yake da shi kyau rabi ne aka ɗauka daga cikin na manzan Allah aka bashi. Isa kaga sabon annabi abu ne na ajinjina musu. Mata sun ga annabi Yusufa suka yayyanka hannunsu cewa ya zo yi, amma sabon annabi saboda girma ka gane su kansu ma ba ƙanana ba ne, suka ɗauke wannan baha'a da bahaja da kamala ta manzan Allah da sallallahu alaihi wasallam har suke iya zama a gaban manzan Allah. Duk da dai kowa yana iya zama a gaban annabi, amma ba ya gudu da manzan Allah, sai dai ka kalle shi kallo na soyayya ka sauke kayi saboda girmansa da mukaminsa sallallahu alaihi wasallam, saboda kwarjininsa shi annabi jalalarsa da kamalarsa a haɗe da shi. Can annabi ba mai cutarwa ba ne, in ka kalli annabi ba za ka yanke hannu ba. In kuma za a kalli annabi Yusufa a yanka hannu, to inda haka ne da idan an kalli manzo Allah a yanke wuya. Mata ma da suka annabi Yusufa suka yanka hannu, ai ba su ga annabi Muhammadu ba ne. Ana Aisha ai da ta tambaya manzo Allah, wai kai da annabi Yusufa waye fi kyau ne? Ce ya Aisha, kin taba ganin annabi Yusufa ne? Ya Rasulullahi, ban taba ganin shi. Annabi ya mata miro sai ta ga annabi Yusufa kamar maji. Ya Rasulullahi, wannan shine annabi Yusufa? Ai zanen hannunka ma ya fi shi kyau ya Rasulullahi. Sai kaga annabi ne fa, shine kaga shi yake cewa lam yadri khairul kalbi fi kalbihi wal kulki siwa ilahi haqqi min malakin aw mursali. A halitta gaba ɗaya babu wanda ya san waye manzon Allah fi kalbihi, daga halittarsa ne waye san ya halittar manzon Allah take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya ci a Allah ya halicce shi da tsantsar kyau, wanda kaga dama shi haske ne, haske kuma dama shi abu ne da kowa ma a rayuwarsa kowa yana neman haske a cikin lamarinsa. Ko kabari ya ga mutane suna Allah ya saka mana kabari, ko in ka ji ana cewa ga haske, to haske maganin duhu ne. A mun yake cewa haske maganin bakin duhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasken da ya zo ya haska ko ina, ya haskaka duniya, komi kuma ya samu ne da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba gani a halitta babu wanda ya san manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka ɗauka tun daga saman gashin kansa, can manzo Allah gashin kansa ya kai har gadon baya, can gashin manzo Allah. Kaga Maulana Shobaran shine siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam a abarku kenan. Tun daga wa mankibuhu a azim bihi wa izamuhu sikamun wa raf'un karqi dahal muraffa'u kaza adudun ablun wa ablun zira'u murahab rahati wal anwaru talmahu wasailu adrabin wa ghayru mushazzabin azimun karaji min al-kalbi arfahu wa ashnabu sagri ittabassama yanjali ka habli gamamin awla kalbaru yarmahu wa hamatuhu uzma li shari taraddudin wa qabil tarfi saqi tufa yakshahu. Kaga tun a baya ga ma wa azharu launin adajul ayn tazdari bi ayn maha indal kamilati tartahu wa anjalu aynin ahjabu shafr wasi'un jabilu rasulillahi wal kullu awsa'u azaju wa akna wa tula al-mudawwar waliyatuhu hasan wa sadru wasi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can fuskar annabi kowa kaga fuskar sa zaka ganta, wani fuskar sa ta danyi shaf, wani fuskar sa ta danyi haka, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar sa a zagaye take rawo. Dahal mudawwar, manzo Allah fuskar sa a kewaye take, fuskar manzo Allah kewaye ya ce. Manzo Allah kuma yana da hancinsa ya siririn hanci ne, hancinsa a tsaye yake zarar kaɗai da hanci manzo Allah yake da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin idansa fari ne fat, wanda kuma farin an masa ado da jaja jaja. Baki idan manzon Allah baki ne wulun sallallahu alaihi wasallam. Labban manzon Allah a daidaice suke, ba kamar namun nan ba ɗaya fa ɗaya ko ɗaya fa ɗaya girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labbansa a daidaice suke, gemunsa a cike yake sallallahu alaihi wasallam, gashi sako har gadon baya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kirjinsa da cikinsa duka a haɗe suke, ba ka ga wai ƙirji yana bayan ciki na gaba kamar yadda mutanen al'ada suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyau gabansa da bayansa dama shi ya raman karfahu kama ya raman hamahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirjinsa da cikinsa a daidaice yake. Manzo Allah bai da tumbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba ramamme ba ne, kuma ba babba ne mai ciki ba. Duk yadda ka kai komi isarka da girman ka, in ka zo gun manzo Allah sai a gaba ka kai ba. Haka dogo in ya zo ga annabi manzo Allah sai duk tsayin mai tsayi in ya zo ga manzo Allah sai a ga manzo Allah ya fi shi. Duk gajeren gajarta in ya zo ga manzo Allah sai a ga manzo Allah ya gangara shi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne, tafiyarsa ya taƙallabu ne, tafiyar manzo Allah ya taƙallabu ne, taƙallubi yake. Manzo Allah ba ta takawa yake ba, manzo Allah ciccira yake, a haɗe gaba ɗaya yake tafiya, a Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, wanda duka shakhsiyar jikin manzon Allah in ka duba sai ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne. Haƙwaran manzon Allah a jere suke, kowanne tsakanin su haske na fita sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah yana da dubban manzon Allah dole duk yadda ka kai da bakin ciki da bacin rai, in ka ga fuskar manzon Allah sau ɗaya ka haɗu da farin ciki a rayuwarka na har abada kenan. Duk yadda ka kai da kunduma da kunci, in ka ga annabi sau ɗaya shikenan wannan abu ya ɗauke ma. Shi yasa wani sahabi ya zo shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu da annabi, ya rayu da annabi, bayan annabi sai ya ta'adda Ubangiji ya makantar da shi, saboda me? Duk wani abu da ya gani, duk abin da zai gani bayan manzon Allah abun asara ne, ya gama kallon kyau, ka kare halitta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai sai Allah ya tafiyar da idansa, kuma haka aka yi masa. Da haka shi yasa duk wanda ya saboda kyan manzon Allah ba, duk wanda ya ga manzon Allah sau ɗaya sunansa sahabi, ko sau ɗaya ya ga annabi sunan ka sahabi, saboda wanda ya ɗauki wannan bahaja, wanda ya ɗauki wannan anuwa, wanda ya ɗauki wannan babban abu mai girma har ka iya kallo, wallahi darajar kawo Allah mai girma ne. Tunda mata sun ga annabi Yusufa suka yanke hannunsu, to da ka jalalar manzon Allah ta kai aka annabi a yayyanka wuya wallahi. Amma manzon Allah shi kansa ba mai cutarwa ba ne, shi yasa halitta babu wanda ya sanya manzon Allah yake. Kaga irin zuwan duniya annabawa, irin yadda mutane suke zuwa duniya, ba haka manzon Allah ya zo ba. Inda kowa yake bai zo duniya ba ta nan manzon Allah ya zo ba. Manzon Allah kawai ya fi cewa ta kawai sai ka ta kai shi, haka ta gan shi kuma ya faɗo. Tun daga nan ya nuna mutane shi ba kamar kowa ba ne. Sallallahu alaihi wasallam ya taso daga nan yana sujjada ga Allah, kuma ya tashi ya daga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Mahaifiyarsa ta ce sai ta ga ya daga hannu. Kaga a cikin halitta babu wani halitta mai irin halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ɗabi'a ne, babu wani annabi ma da yake da ɗabi'a irin ta manzon Allah bare mutum. In ka ɗauko haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri.
Kowane annabi da irin jarabawar da yake samu da abin da ake masa na imtihani, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ta kai da cewa dan girmansa da buwayarsa da matsayinsa, in aka yi masa wani abin da mafi girma ne a ce wani shugaba an masa, ya gaza yin haƙuri, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a yi masa wannan abin yayi haƙuri, saboda shi da annabawan ma mukaminsu ba iri ɗaya ba ne. In ka duba kenan sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'a, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka taɓa ganin mutum mai makarimul akhlaqi irin na manzon Allah ba. Shi yasa ya gaya maka shi addabani rabbi kuma wa hasani tahlili, ni Allah ne ya tarbiyantar da ni, kuma Ubangiji ya kyautata tarbiyata. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya tarbiyantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin annabawa ba ka samu mai irin tarbiyyar nan na manzon Allah ba. Shi yasa za ka samu kowane annabi da irin ɗabi'arsa da irin abin da yake, amma shugaba alaihi salatu wassalamu ɗabi'unsa daban ne, wanda duka ɗabi'unsa makarimul akhlaqi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka bibiya kowanne ɗaya daga ciki in aka riƙe ta ta ishi duniya baki ɗaya. In gaskiya ne, ba a taɓa samu wanda ya gaskiya ya yi gaskiya ya yi gaskiya har Ubangiji yake shaidansa mai gaskiya ne ba. In amana ne, ba a taɓa samun wani mai amana ba. In kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai da Ubangiji yana tsarkakewa, yana shaidan bakin manzon Allah, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan abu da son zuciyarsa ba ne wannan abu. Duk abin da kaji ya faɗa, in huwa illa wahyun, sai abin da Ubangiji ya masa wahayi. Ma yantiqu nuduki, manzo Allah bai taɓa ko nuduki ba, bai taɓa faɗa son zuciyarsa ba ne. Kaga an ce nuduki kuma bai kai kaman ka ce sannu ba yawansa. To kaga amma manzo Allah daidai da wannan bai taɓa faɗan hakan ya zama wai son zuciyarsa ba ne. Kaga wanda ya zama irin haka, kowane annabi, kaga annabi Ibrahima an zo an yi magana akan gumaka ya kare kansa, Annabi Musa ya mari kibdi ya kare kansa, annabi Isa kaga ga abin da mutanen suke zarge da shi, annabi Nuhu kaga ga abin da shi yake zargi, ake zargin sa da halakar da duniya gabaki ɗaya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta kai da shi ko nuduki Ubangiji ya ce bai taɓa yin son zuciyarsa ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka duba wannan gaskiya kenan da amana ta manzon Allah. In ka duba wasu abubuwa daga ciki na makarimul akhlaqi na manzon Allah din, akwai abubuwan da a ce shugaba ne yayi wannan abu, wani shugaba a duniya ko a yanzu ne, to ya kai a jinjina masa. Sai ka duba a baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ake. Duk yanda ka kai da gwamnati, duk adalcin ka, yanzu a fita yaƙi ba da kai za a yi ba. Amma.
Manzan Allah shi da shi ake yaƙi, hatta kai da wani yaƙin ma in an je an gaza, wa yawma hunainin fara qaljamshu wahdahu ala nabi qala al Mustafa wa mugramu. Manzan Allah shi kadai ne ranar Hunainu yayi yaƙi, kowa ya gudu, kowa ya ji tsoro, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yayi yaƙin nan, ya kori kowa, ya kori kafiran nan. Kaga ta kai da ranar yaƙin Uhudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai saboda firgici da tsoro har gani suke manzo Allah kaman ya rabu, a ce ma gida 12, a ce ma dai gashi dai ko fada ya ce mana rabuwa ya gida huɗu ko, in aka yi nan sai a ga manzon Allah ne, in aka yi nan sai a ga manzon Allah, in aka yi nan sai a ga manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ta tasrifi yana yaƙin nan, an karya ƙarfin musulunci, amma shugaba da ya tashi ya jijjiga kwalkwali, aka ɗau matakobi aka shiga duk inda aka je, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai da ya karya ƙarfin kafirci. Kuma duka wannan sai ga wai shine shugaban duniya da lahira. To babu wanda yake da wannan abu. Yau duk mukamin ka aka ce kai ne shugaba, in kana da adalcin ka tura a kiyaye mutanen ka ma, ƙarshe sai dai ka tura ba za a yi da kai ba. Amma manzo Allah cikin rashin jin kansa da ganin kansa, shugaba sallallahu alaihi wasallam da shi ake yi. Wanda kuma zaka ga da yawa daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko ɗaya ka ɗauka kai koyi da su, zaka samu daga cikin ayyukanka sai kaga ka dace. Kaga Maulan Basho a Tiku lokacin wata rana ya je maulidi, ya dawo ya kwanta, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Malam Atiku, ba zuwa maulidi ba, in an je maulidi wani ɗabi'un ake ɗauka daga cikin ɗabi'u na a saka a cikin naku? Sai Shehu Atiku ya farka. Shikenan daga nan Shehu Atiku ya ce to shi ya ɗauka kansa duk shekara in ya je maulidin annabi to zai ɗau ɗaya daga cikin abubuwan da za a rinka faɗa a ce ɗabi'un manzon Allah ne, ya ƙara a cikin ɗabi'unsa. Duk shekara yana samun madadi akan ɗabi'unsa, yana ƙara kwaikwayon halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka faɗa, yau maudu'in yau maudu'i ne mai nauyi, waye manzon Allah? To manzon Allah dai kaga Ubangiji da kansa yake ce masa Ra'ufu Rahimu ne. Manzo Allah duk sifofin Allah nasa ne, komai na Allah ya tattare yana gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ɗaya ne kaɗai manzo Allah ba za ka ce masa Allahu ba, shine Shehu ya ce idza qulta Abdullahi sayyidul khalqihi fa qul bihi ma shi ta ko la taktashi kufra. In ka ce manzo Allah sallallahu annabi ne kuma shugaban halittan Allah ne, to ka faɗi komai akan manzo Allah, kai ka tsokar kai tsoron kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga duk sufofin Allah Ubangiji ya ɗauka ya ba manzon Allah. Kaga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji da kansa shi yake ɗaukan siffofinsa na suna, sai kaga ya ɗauke su ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka suna nan tun daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwir. Duk wannan sunaye in ka ɗauka sai kaga wanda ya aiki da sunayen ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauki Ar-Rahmanu, kaga shi manzo Allah ga baki ɗayan sama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne, shine ma ga baki ɗayan rahama. In ka ɗauki Ar-Rahimu, jin kai, ba wani ko mahaifiya bata kai manza, ko mahaifiya bata kai annabi jin, duk yanda mahaifiya take jin kan ƴaƴanta bata kai manzon Allah jin kan mutanensa ba. Kaga manzon Allah ya kai dan jin kai, ran da zai yi wa Fatima ba tambaya yake ya za a yi da ƴaƴansa ko iyalansa ba, abin da yake nema ya za a yi da al'ummansa. Wannan jin kai ne, wanda kuma ranar tashin alkiyama manzo Allah zai shiga yanayi na halin ceto, duk al'ummarsa manzo Allah sai ya kuɓutar da su. To kaga ainihin haƙiƙanin rahamar Allah za a gatta ne a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauki Arrahimu kenan. In ka ɗauki Almaliku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girma, shine mazharu lahi gabaki ɗaya. Duk wani mazarin Allah na kan manzo Allah. In mulkin Allah kake so ka gani, ai mulkin manzo Allah ne. Shi kadai ne wanda fadar Allah ma aka ƙawata ta, aka shirya ta dan ana jiran zuwansa. Ubangiji subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kaga manzo Allah sallallahu shine aka ɗauke shi daga masallacin harami zuwa masallacin Qudus, aka tara masa annabawa gabaki ɗaya. Wannan annabawan duka fa sun shuɗe kafin annabi ya zo. Ka gane da ke kaga shi sa Qur'ani ya hana cewa mutanen da suka yi ka shahidai ma an suka mutane na kiran su matattu. Kaga annabawan nan duka ba matattu ba ne, shi yasa aka taro su ga baki ɗaya, aka dawo da su, aka zo aka zaunar da su baki ɗayan su. Shugaba sallallahu alaihi wasallam aka tara mai su, ya musu sallah duka Saboda kowa ya ƙara tajdidinsa da manzon Allah, aka nuna musu su, kowa ya tsaya a baya. Yau ga alfati lima ugulika zai yi kowa sallah. Annabawan nan duka suka bi manzon Allah baya. To akwai mulkin da ya wuce Annabi Suleiman? Ba shi ya fi kowane annabi mulki ba? Yau ga Suleiman a bayan manzon Allah. Annabi Adamu shine annabin farko, Abul Bashar, yau ga Abul Bashar a bayan manzon Allah. Annabi Musa shine kalamullah, yau ga kalamullah a bayan manzon Allah. Annabi Ibrahim shine Khalilullah, yau ga Khalilullah a bayan manzon Allah. Annabi Isa shine Ruhullah, yau ga Ruhullah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga manzon Allah shine kadai imamin duniya gabaki ɗaya, tunda wanda shi ya riƙe annabawan gabaki ɗaya, to kuma su annaba duk abin da ake kuma ai lamarin sa ake. Haka in almaliku ne, siffar Allah gabaki ɗaya ta almaliku tana aiki ne akan mazarinta, tana aiki akan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu abubuwan ka ɗauki ko su alkabiru ka ɗauka, girman sunan shi ma Muhammad al-Kabiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girma, tunda a cikin halitta din gabaki ɗaya babu wanda fi shi girma. Ubangiji da kansa ya ce wa yatimmu ni'matuhu alayka, na cika duk ni'imomi na a gare ka, wa ya da siratul mustaqima. Wa yake da wannan girma in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In ka ɗauki dukan kowane suna na Allah, zaka samu aikin sunan manzo Allah ne yake wannan aikin suna sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi yasa akwai sunan naki na Allah ma da in ba a manzan Allah din ba sai kaga ba aiki suke ba, sai shi ne kadai sunan suke aiki a kansa. Yanzu da yawa za ka ga wani an sa masa wani sunan na Allah ne, amma sunan baya aiki a kansa. Da yawa za ka ga su wani sunan, amma ko da sunayen manzan Allah ka ɗauka, duka sunayensa suna aiki a kansa. Yanzu kaga dai hakikanin Ra'uf Rahim ai manzan Allah ne, shine kadai annabin da kafirai ma in ta annabi ne wala Allah ba zai azabtar da su ba. Kaga dai maƙiyinsa ne, amma annabi shi ya yi masa sallah, ya ba da rigarsa aka rufe sa, ya tsaya akan kabarinsa. Me yafi wannan? Amma Ubangiji saboda yana kishin kayansa ya ce ya Rasulullah ba zan yafe masa ba. To don haka duk wani abin da zaka ɗauka na ɗabi'a, ba wanda yake da ɗabi'a irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai abin da ake so da masoya annabi su yi koyi da ɗabi'un manzon Allah, wanda in an ganka kai masoyin annabi sai a ga ɗabi'an manzon Allah, sai a tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ganinka. Saboda kaga fi kalqihi wal khalqi siwa ilahi alhaqi, in banda Allah Ubangiji ɗaya ba wanda ya san waye manzon Allah. Dama shi ya ga mana lam yadda me sunan wannan baitin nan, Muhammad lam ya'rifu ghairu ilahi. Manzo Allah, Allah ne kadai ya san sa, saboda sanin da ya masa shi yasa Allah ya kai manzon Allah inda ba a taba kai wani mahaluki a duniya ba. Duk isarka da yadda Allah yake son ka yake ji da kai, baka kai ga habiban layi ba, kuma Allah bai maka abin da ya Muhammad Rasulullahi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yana zaune a ɗakin sa, Allah ya ɗauko shi daga inda yake, turo mala'ika ya ɗauke shi, aka kai shi a fada. Malamai suna cewa duk abin da aka yi nan har aka je aka dawo ba a yi sakan ɗaya ba. Saboda kamar misali mutum ne ya tashi kan ya dawo ya zauna, ko ɗumin wajen da aka tashi bai sanyi ba, manzo Allah ya je ya dawo. Shi yasa kaga wasu kafirai aka ce musu manzo Allah ai je ya je ya ga Allah ya dawo, kai suke ta mamaki. An ga sai na Abubakar, sai na Abubakar ce in dai shi ya faɗa ya yarda. Kaga Maulan Musho Bara yake cewa an ce na Aisha mata ce a bata manzo Allah bai ga Allah ba. To dama shine Maulan Musho da Arba ke cewa to ai ita na Aisha rabin ilimi aka ce a karɓa a guta. To cikin rabin da ta sani a ranar rabin manzo Allah bai ga Allah ba, amma a cikin wannan rabin da bata sani ba yana cikin manzo Allah ya ga Allah. Shi yasa Maulan Musho Bara yake cewa ra'a rabbuhu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da gaskiya, kuma ganin bi ainin da idanuwansa wa suratin. Ai ba manzo Allah da idonsa ba, takalmin manzo Allah ma ya ga Allah. Manzo Allah an yi wani lamari ne a fadar Allah. Manzo Allah da aka je aka kece sammai, aka wuce sama ta ɗaya, aka wuce sama ta biyu, aka wuce sama ta uku, aka wuce ta huɗu, aka wuce ta bakwai, har aka je Sidratul Muntaha inda Jibril zai tsaya. Mala'ika Jibril shine mala'ika mafi girma a cikin mala'ikun Allah gabaki ɗaya, shine shugaban mala'iku, shine yake karɓan abu daga Allah ya kawo wa bayi. Ashe duk abin da Jibril yake karɓa ma abin yana karɓa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Jibril ya kawo wahayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni kan Jibril a ina kake karɓan wahayin ne? Sai mala'ika Jibril ya ce ai a nan dai Lawil Mahfuz ne, a wajen kuma akwai wani abin da ake faɗa a ciki, sai a kawai hatifi sai ya faɗi magana, shikenan sai in ɗauka in kawo maka. Shine yake cewa to wa yake faɗa maka? Sai ni dai kawai a ciki nake faɗa. Shine manzo Allah ya ce to na yi maka izini in ka je ka buɗe ka ga waye mai faɗa maka.
Inda shi bai taɓa ganin waye faɗa masa. Da ya je ya buɗe sai ya ga Muhammadu Rasulullahi. Da ya dawo sai ya ce Jibril ya dai ya Rasulullahi, ashe abun minka ilaika ne, daga kai ne abun zuwa ga kai, kai kake ba da abun kuma a zo a faɗa maka. To da haka yau an je wajen da Jibrilu ya tsaya, burakan da ta raka Jibrilu ta raka manzan Allah ta tsaya ba ta wucewa, sai aka canja abun hawa sunan Sarafrafu, kansa manzan Allah ya hau ya wuce. Wani abu ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je fadar Ubangiji, fadar nan babu a san ba sama abu, ba ƙasa, ba gabar, ba arewa, ba kudu, ba arewa, babu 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 a wajen. To a duniya ne ko a lahira ne? Da wani hankali za a misalta? Da me za a kamanta wannan abun? Ina ne za ka je? Ina dai sama aka ce ta bakwai, an wuce ta. To su ne abin da aka sani ko an wuce ta. Muhammadu ya wuce sama ta bakwai, to da me za ka misalta kuma? An je inda wajen ba sama ba ne kuma ba ƙasa ba ne, ba gabar abun, ba sama, ba ƙasa, ba kudu, ba arewa, kuma wajen da shimfiɗi. Kaga wannan ba aikin hankali ba ne. Shi yasa manzo Allah ba wanda ya san sa siwa ilahil halki, in ba Ubangiji ɗaya ba babu wanda ya san waye manzon Allah. Manzo Allah ya gana da Allahnsa, ƙarshe ubangijin da ke ba da labari mun yi saduwan da ta kai da fakana ƙawa ƙausai na au adina, kamar a ce ka sa baka a cikin kwari za ka ja. Fa auhe ila abdi ma awa, ba a ce an yi komai ba, ba faɗi mai aka yi kansa, sai aka ce sai ya gaya bawansa abin da ya gaya masa. Kuma Allah da kansa ya ce ma ka zabal fu'adu ma ra'a. Manzo Allah abin da kai ganin nan ma ka zabal fu'adu, abin da ya faɗa ma ra'a, bai kare ta abin da ya gani ba. Shi Ubangiji ma yake tuhumar mutane, afa tumarunahu ala ma yara, wai kuna ma tuhumar manzon Allah akan abin da ya ce ya gani sallallahu alaihi wasallam. To dan haka kaga wannan shi ne girman manzon Allah kenan. Babu wanda ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ilahi haqqi ba Ubangiji da min malakin aw mursal, ba wani mala'ikan da ya san waye manzon Allah ko kuma wani annabin da ya san waye manzon Allah. To dan haka wannan maudu'i da aka bayar na waye man huwa rasul, waye manzon Allah, to manzon Allah dai babu wanda ya san sa sai Allah. Kai dai abin da mu za mu ɗauka shine cewa manzon Allah faqan nabiyina fi kalqin wa fi khuluqin, manzon Allah ya fifici annaba a halitta da ɗabi'a. Ba wani annabin da yake da ɗabi'a irin ta manzon Allah, ba wani annabin da yake da halitta irin ta manzon Allah. Shi yasa Imam Bukhari an tambaye shi waye manzon Allah, ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, sai ya rasa me zai faɗa. Ƙurewar ilimi akan manzon Allah ka ce masa mutum ne, sai kuma ya rasa me zai faɗa. To tun da ka ce mutum ne, ya za ka ce? Ƙurewar ilimi, ka ce ƙarshen ilimi shine ka ce mutum ne, za ka dawo ka ce mala'ika ne, ko kuma za ka je ka dawo ka ce aljani ne. To mutum ɗin kaman waye? Ma rubuta ne saboda ladabi da sanin me za a faɗa wa manzon Allah, sai ya shiru kawai ya kwanta bacci. Sai ga mai abu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka ce wa annahu khairu khalqillahi kulli, shikenan sai ya cika ta. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, amma dai wa annahu manzo Allah ya kasance khairu khalqillahi a cikin halittu shine mafi alherin su kulli ga baki ɗaya. Amma Maulana Shehu Ibrahim da aka tambaye shi waye manzon Allah, ya ce manzon Allah shi ne duka, huwa kullu minhu kullu badanan wa zahiran. Manzon Allah shi ne duka, kuma duka daga annabi take a ɓoye a bayyane. Dan haka manzo Allah dai Muhammadu lam ya'rifu ghayru lahi, kuma gashi jamala ta hada ƙauna tadri Muhammadin, komai a halitta ya san waye manzon Allah. Ba annabin da ya zama dabbobi sun san shi, mutane sun san shi, aljanu sun san shi, komai ya san shi, komai yana tasbihi, komai yana girmama shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaiman shi ne annabi da aka ba shi mulki, yana tasrifin dabbobi, yana tasrifin aljanu, yana jin magana komai, amma nasa majazi ne. Amma na manzo Allah hakika ne. Su duk annabawan da abin da Allah yake bin su da shi sai sun nema Allah yake musu, wataƙila ma sai sun yi wata ibada ko nafila ko wani abu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yadda yake so haka ba Allah yake ba, dama ma ba ya san sai abin da Allah yake so. Shi kaga ya abu to haka Allah yake so. To dan haka abin mu da ake koyar da mu a nan shine mu masoya annabi mu san babu kamar manzon Allah. Ba wani abu da za ka ɗauka wannan abin ya daidai da annabi ka haɗa shi, ko kuma abin ya zama kishiyar manzon Allah. Komai in aka ce ga annabi to babu abin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da za a daidaita shi da annabi ko a Ba da hankali ake gane manzon Allah ba. Annabi kayan imani. Muhammadu bashar la kal bashar bal huwa kal yaqut bayna al hajar. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kaman mutane ba. Misalinsa kamar gwal ne ko kuma diamond ne a cikin duwatsu. Kaga dai yanzu a nan dutsen nan in aka daura dirham mai haske ko toci da aka daga wanda duk hango zai iya hangowa, saboda a cikin duwatsu ne. In aka daura zinare a cikin duwatsu da to bambancin mu kenan, kamar misalin bambancin mu kenan da shugaba alaihi salatu wassalam. Dan haka mu masoya annabi, abin da ake so mu da shi shine girmama manzon Allah, ta'azimu sha'anihi, girmama lamarin manzon Allah. Yana ce wannan lamarin annabi ne, aga girmamawa a tattare da mu, a ga ladabi. Kaga aya dai guda ta zo da sahabbai, kowa yana ciki, kowa yana ciki, duka sabon manzon Allah ɗin nan. Kowa aka ce masa in suna gaban manzon Allah kar su daga. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dhum ba'da an ta'abat a'maluhum wa antum la tashkurun. Kar ku rinka magana da annabi kamar yadda kuke magana da yan uwanku. Kaga Allah ya nuna mana cewa mutum manzo Allah ba kaman su ba ne. Kar su rinka magana da annabi kamar yadda suke magana da ƴan uwansu. In kuka sake an taba duk abin da kuke gadara kuna da shi dinan, to zai lalace. An taba da amalu sai a bata ayyukan ku. Ba su la tashuruna, kuma bata ake ba ku sai kun bata ba, saboda girman annabi. Dan haka wannan fa sabon annabi ne Allah yake musu wannan gargaɗin. To har yau wannan ayan tana aiki. Duk wanda ya zo wajen lamarin annabi ana san shi da an taba shi ma ya rage sautinsa. La tarfa sautin fawqa sautin nabi, kar ka daga sauti fiye da sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ka ba sai lamarin ka ya lalace. Musamman za a zo wajen maulidi ana karanta alqur'ani mai girma, wanda ana ji qur'ani da kansa. In ka ji ana karanta alqur'ani, fasmi'u lahu, kun shiru ku saurara, ku saurara abin da ake faɗa. Ba a so ana karanta alqur'ani ana surutu saboda maganan Allah ne. Ko kuma a zo ana faɗan magana akan manzo Allah, mutane suna surutu. Ana so na zo wajen launin maulidi a yi ladabi, a girmama annabi, a yi shiru ka saurari abin da za a saurara a tashi a tafi. To don haka wannan kenan a gurguje ba tare da an ja lokaci ba. Wannan kaɗan daga abin da muka sani kenan a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya saka wa malamu da alheri, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Dama shi wannan kawai muna jawabi ne saboda soyayya, ba wai ana jawabi ne na ilimi ko na hanya ko na gwaninta ko na kowa ya ji an faɗi abin yadda yake so ba. Jawabi ne na soyayya, kar dai a zauna ya zama ba a ce komai ba, tunda magana ne kowa zai iya magana akan abin da yake so. Kaga an baka abin da kake so baka yi magana ba, to sai dai a bincike da ko ba za ka iya yi ba don wani abu ko don larurin yin bai kama ka ba. Amma duk wanda aka ce magana akan masoyansa zai iya. To duk wani wanda za mu iya magana akan sa dan muna son sa, ba mu da kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka zan mana wasu kasidu guda biyu zuwa uku, na haka sai a yi addu'a kuma a tashi a wani waje. A ƙarshe ina jan hankalin yan uwa, kullum ina gaya mana mu kula da girman manzon Allah, mu kula kuma da masoya manzon Allah. Yanzu kana so ka cutar da annabi, to mutanen annabi za ka taɓa. In kana so ka kyautata wa annabi, masoya annabi za ka kyautata wa. Mu kiyaye girman yan uwan mu, kiyaye darajar junan mu. Ba a san waye da waye ake zaune nan ba. Kowa da abin da Allah yake bance shi, kowa da mukaminsa da girmansa a wajen Allah. Kowa ya ƙoƙari ya zauna da halittar Allah lafiya. Kar ka zagi kowa, kar ka rena kowa, kar ka zagi wani malami dan bai ma ba. Kowa ka bashi ta kansa, kowa ya abin kansa. Duk wanda ba ka yi taimakonsa ba, kar ka cutar da shi. Duk wanda ba za ka iya bashi nasa ba, naka ba, kar ka karɓi nasa. Duk wanda ba za ka iya agaza masa ba, kar ka tankwafar da shi. Duk wanda ka san ba za ka iya bashi wani gudunmuwa ba, kar ka tare masa wata hanyar da zai samu tasa. Na haka kowa ya ƙoƙari ya rinka sadar da alkhairi tsakanin yan uwa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya saka wa kowa da alheri. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. A wannan kenan shine jawabin da za a yi. Amma kamar yadda muke al'ada, kamar yadda aka sani tarihin manzon Allah, manzon Allah annabi ne da ake ce masa Muhammadu Rasulullahi, sunansa kenan, sunan mahaifinsa Sayyidina Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyidatina Amina. An haifa a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka wata shekara da ake ce mata Amul Fili, kuma an yi cikin annabi a watan Rajab ne. An haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal. Na Amina, Allah ya kara mata.
Gari a ranar Makka ba wani gidan da haske bai shige shi ba. Ana yi tana da sai ta ga wasu mazaje sun kawo mata wani abin sha ta karɓa ta sha, sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafa gidi ta, duk wani fargaba da tsoro ya ɗauke mata. Ana wannan hali sai ta ga wasu mata tsayin su gaban bishiyoyin da bilai. Ita ce a ina kuka sani? Wata ruwaya ta ce ɗaya ta ce ita ce Asiya matar Fir'auna, ɗaya ta ce ita ce Maryamu yar Imrana. Wannan sauran mata kuma mata ne na hurul. Wannan duka sun zo ne don tarban haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana wannan hali na Amina ranar masharik al-ardi wa magharibiha, sai ta ga mabudar rana da mafaɗar rana, wa salasati alamin mansubat, sai ta ga wasu tutoci guda uku, alamun bil mashariqi, ɗaya aka fata a mabudar rana, wa alamun bil magharibi, ɗaya a mafaɗar rana, wa alamun ala zahar ka'abati, aka faɗa ɗaya kuma a ɗakin Ka'aba kenan. Ana wannan hali na Amina sallallahu alaihi wasallam fa akaza wa nifas, sai bikin ta zo mata, fa wala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ufan al-aqdam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa
Assalamu alayka ya ainul haqqi allati tajalla minha urushul aqaqi.
Sallallahu alaika wa ala alika.
Assalamu alayka ya habib Allah. Assalamu alayka ya safwat Allah. Assalamu alayka ya rahmat Allah. Assalamu alayka ya maktabat jami'at al-asma'i was sifat. Assalamu alayka ya man katibi da'at bara'at al-istihlal. Assalamu alayka ya man katibi bara'at al-maktab wal kamal. Assalamu alayka ayyuha al-hijab al-a'azzam. Assalamu alayka ya siraj al-aqwam. Assalamu alayka ya nur arsh Allah. Assalamu alayka ya nur uyun al-insan. Assalamu alayka ya insan al-uyun. Assalamu alayka ya khatib an-nabiyyin wal mursalin. Assalamu alayka ya sayyid walad Adam wala fakhr. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya man qad bi annaka ala khuluqin azim. Assalamu